Ki sarauniya, ki ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallakin Aisha Alto. Yanzu ko za mu ci gaba. Ta daɗe kwance a tsakiyar gadon tana dafa da saitin zuciyarta wanda har lokacin bai daina bugawar da yake mata ba. Yayin daga gefe guda kuwa kwakwalwarta ke ta tariyo mata kamannin Abdulaziz da irin tsantsai kyau da kwarjinin da ta ga ya ƙara. Da sauri da sauri zuciyarta ta hau bugawa. Musamman a yanzu da take ƙara hasaso tsananin kyau da annurin da ta hango a saman kyakkyawar fuskarsa. Haka dai ta ta tunane-tunane haɗe da lissafo siffofin Abdulaziz wanda ga baki ɗaya kamanninsa da zatinsa suka kasa goguwa a idanunta. Juyawa ta yi, wanda kuma daidai lokacin ta soma jiyo kiran sallan magaribar da ake yi a masallaci da ke jikin gidansu. Miƙewa ta yi a hankali ta wuce wanka ta fara yi, sannan ta ɗaura alwala a gurguje, sannan ta fito. A can ɓangaren su Abdulaziz kuwa har aka yi sallar isha suna tare da Abi, wanda kusan a tare ma suka je masallacin suka yi sallar magariba da isha. Yanzu din ma zaune suke a falo inda Abi ya matsa musu dole sai sun yi dina kafin su wuce gida. Haka nan babu yadda suka iya, Ummi ta zubo musu abinci ta kawo musu har nan cikin falon inda suka ci tare da Abu. Bayan sun gama ne kuma Abi ya ɗauki wayarsa ya danna lambar Shatu, wacce daidai lokacin ta idar da sallar isha kenan tana zaune gaban madubi tana shafa mai a jikinta. Kiran Abi ya shigo wayarta da ke ajiye a gaban madubi. Da sauri ta ajiye roban man da ke hannunta ta ɗauki wayar bayan ta ɗaga kiran kuma ta kara a kunnenta. "Ki sako ku gaisa da baki za su wuce." Abin da Abi ya faɗa kenan ba tare da kuma ya tsaya jin cewar ta ba ya katse wayar. Ba tare da ta tsaya ƙarasa shafa man ba kuwa ta ajiye wayar ta miƙe da sauri ta ƙarasa gaban wardrobe ɗinta ta buɗe ta zaro wata haɗaɗɗiyar doguwar rigar material wadda ta sha ɗinkin fitted gown mai kyau da tsari. Ta saka rigar a jikinta wacce ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Gaba ɗaya ta fitar da kyakkyawan dirin jikinta mai kyau da burgewa, wanda kuma haka kawai ta tsinci kanta da sanyin kwalliyar da ta san za ta burge Abdulaziz ɗin. Ko ɗan kunne bata tsaya sawa ba, ta ɗauki wani siririn gyale mara nauyi ta yafa a kanta. Kana ta zura flat shoe ɗinta mai kyau a ƙafarta, ta ɗan fesa turare a gurguje ta fice daga ɗakin. A hankali ta fara saukowa ƙasa tana kallon cikin falon inda ga baki ɗaya Abdulaziz ya karkata hankali da nutsuwarsa kacokan a kanta. Tsumammin idanuwansa ya lumshe a kanta a hankali yana sauke wata irin sassanyar ajiyar zuciya. Tabbas da kafin yanzu yana jin zuciyarsa na matuƙar tafarfasa tamkar za ta fasa ƙirjinsa. Sai dai kuma yanzu lokaci ɗaya ya ji zuciyar tasa na yi masa wani irin sanyi, yayin da a hankali a hankali yake jin duk wani duhu da ya mamaye zuciyar tasa yana yayewa ya koma haske. Ƙarasowa ta yi cikin falon ya yi daidai da miƙewar Abi da Ummi, tare suka wuce falon Abi ɗin kai tsaye. Ganin hakan ne kuma ya sa Shatu zama a kujerar da ke kallon wacce Fahad da Abdulaziz ɗin ke zaune. A kai ta dukar da kanta ƙasa tana wasa da zoben azurfar da ke makala a yatsanta. Da sauri Zara ta kalle ta, kana ta juya ta kalli Abdulaziz da har lokacin ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. "Kai masha Allah, gaskiya fa kun dace sosai yaya Abdul, ina matuƙar taya ku murna," ta faɗa kai tsaye tana kallon Shatu da ta ɗago kai da sauri tana watsa mata rara. Shi ko Abdulaziz Fahad ya kalla tare da nuna masa Shatin da idanunsa kafin kuma ya juya yana yi wa Zara alama da ta ba su guri. Aiko da sauri ta miƙe zaraf kamar dama jira take yi, ta buga wani uban tsalle kafin kuma cikin karaɗi ta ce, "Abu dai ya tabbata da ikon Allah, Allah dai ya tabbatar da alkhairi, ina taya ka murna yaya Abdul. Anti Shatu kin yi sa'ar miji," ta faɗa cikin tsantsar farin ciki tana haurawa sama da gudu. Dariya Fahad ya yi kafin ya kalli Abdulaziz da ya wani share Shatu da idanu, ya masa alama da ya matsa gurin ta mana. Wanda ita kuwa Shatin gabaki ɗaya kunyar kalaman Zaran sun gama kashe ta a zaunen da take. Ko ta ina kunyar su ta gama lulluɓe ta, take jin kamar ta nutse tsabar kunya da takaicin Zaran. Wai abu dai ya tabbata, sai ka ce yana son ta ne. Har da wani cewa Anti Shatu kin yi sa'ar miji, shegiya kawai ce kwaikwaiwa mai bakin au. Tana cikin tunanin ne kuma ta ji da daɗin ƙamshin turarensa mai tsada ya cika mata hanci, gabaki ɗaya gabanta ne yanke ya faɗi, wanda har sai da ta dafe saitin zuciyarta. Motsin zamansa a kusa da ita ne kuma ya ƙara haddasa wa zuciyarta tsananta bugawa.
Tsam yayi da idanunsa a kanta yana ƙare mata kallo, ita ko ganinsa a kusa da ita ne ya sa ta ƙara ruɗewa. Duk ta daburce, baki na rawa ta buɗe, "Barka da dare." Lumshe kyawawan idanunsa ya yi sakamakon sassanyen daɗi da ya ji ya ziyarci zuciyarsa. Bai taɓa tunanin a nan kusa zai iya riskar kansa cikin wannan farin cikin mai daɗi da ratsa zuciya. Sassanyen murmushi ya yi kafin kuma cikin daddaɗan muryarsa ya ce, "Barkanmu dai, Ishatuna." Shak ta ɗauke numfashinta, ta lumshe idanunta, ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ɗago. Still dai har yanzu idanunsa tsaye kyam a kanta yana ƙare mata kallo. Wani irin zir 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 ta ji ƙarar saukar wani sassanyen sauti mai tafa da daddaɗan yanayi ya ziyarci kunnenta. "Ishatuna," haka ta yi ta maimaitawa sunan da ya kira ta da shi. Zuciyarta tana ƙara wani irin bugu wanda tunda Ummi ta haife ta bata taba jin wanda ya kira ta da irin sunan ba kai tsaye cikin daddaɗan lafazi mai sanyaya rai haka ba. Buɗe idanunta ta yi karaf, suka ƙara haɗa idanu. Jikinta ne ya fara rawa. Ta damƙe hannunta lokaci ɗaya tare da rintse idanunta. Saurin matsawa ya kusa da ita yana faɗin, "Ishatu na, please buɗe idanunki da kyau ki kalle ni, kin ji?" Sun koyar da kai ta yi ba tare da ta buɗe idanun nata. Kallonta yayi yana tunanin wani abu kafin kai tsaye ya sake cewa, "Please Ishatu na, ki ɗago mana mu yi magana. Magana nake so na yi. Ina so a matsayinmu na masoyan juna, ba a matsayin mai keke napep da ya taɓa taimakon ku ba." Jin haka ya sa ta ɗago da sauri tana kallon sa, gyaɗa mata kai alamar tabbatarwa, limshe kyawawan idanunta ta yi kafin ta ɗan ƙara matsawa gefe kaɗan tana kallon sa. Ya daɗe yana ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo zuwa can ƙaramin bakinta mai ɗauke da jajayen labba masu taushi da santsi. Kafin kuma ya sauke idanunsa kan zarazaran yatsun hannunta farare tas masu kyau da ɗaukar hankali. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama ƙare mata kallo tsaf kafin ya lumshe tsumammun idanuwansa ya kira sunanta cikin wata irin kasalalliyar murya mai haɗe da muradi ya ce, "Ishatuna." Ɗagowa ta yi tare da ɗago kai ta kalle shi, shi kuwa idanunsa ya buɗe sosai a kanta yana kallonta kafin ya ce, "Sosai na yaba da zaɓin Abba, kuma insha Allah ku ke ma ina fatan ki yaba da ni. Sannan ki karɓe ni hannu biyu a matsayin masoyinki wanda za ki iya rayuwar aure da shi tare abada. Saboda haka ni na amince da ke a matsayin matar da zan aura. Dan da na san ke ce ma matar da Abba ya ce in zo in gani, da ba sai na ba wa kaina wahalar zuwa ba. Kawai zan sanar da shi cewar kin yi min kawai a ɗaura. Na amince zan zauna da ke. Amma duk da haka yanzu ɗin ma bata ɓaci ba. Insha Allah ina yi wa kaina kyakkyawan fata da samun ki a matsayin mata aure." Jin kalmar da ya faɗa ta ƙarshe ne ya sa ta ɗago kanta lokaci ɗaya, wani kyakkyawan murmushi na shirin subuce mata. Amma nauyi da kunyarsa sun cika mata idanu, a hankali ta ɗan jinjina kai ba tare da ta yi magana ba. Dan murmusawa yayi kafin ya ce, "Me ra'ayinki? Dan Allah kar ki ɓoye min, ki gaya min duk abin da ke zuciyarki a game da ni," ya faɗa cikin nuna alamun shirin nata yana damunsa. Dago kanta ta yi ta kalle shi kafin ta ce, "Ni ma," sai kuma ta yi shiru ba tare da ta ƙarasa ba. "Ke ma me?" ya faɗa a tsorace yana jin wata mummunar faɗuwar gaba. Girgiza masa kai ta yi hankali kafin ta ce, "Yanzu dare ya yi kaɗan, bani lokaci za mu yi magana insha Allah, amma yanzu ya kamata ku tafi gida domin abokinka ya baro min ƙawata gida ita kaɗai." Ɗan kwaɓe fuska ya yi yana bana, "Aisha tuna, ni dai ba zan tafi ba sai kin gaya mu. Ga mu kullum mota na ya ɗauka kawai ya tafi, amma ni ina nan sai mun gama magana," ya faɗa kai tsaye yana jefa wa Fahad da waya ke manna a kunnensa suna magana da Basma mukullin motar yana faɗin, "Gashi nan, ka tashi ka tafi gurin matarka, ni ma ka banni da tawa matar za mu yi sirri." Kallonsa Fahad ya harkace kafin ya ce, "To me na wani korata? Kai ma ai dole ka taso mu tafi tunda ba a riga da an ɗaura auren ba, jarababbe kawai. Sai ka bari idan an ɗaura aka kai maka ita shine ta zama matar ta gaske." Hararsa Abdulaziz yayi kafin ya ce, "Aiko insha Allahu nan kusa za a gama komai, sai dai ka mutu munafuki kawai." A ɗage Fahad ke kallonsa kafin ya juya ya kalli Shatu da ta dukar da kai tun da suka fara ja in ja tana dariyar diramar tasu. Ya ce, "Ƙawarmu, ki yi masa magana ya tashi mu tafi. Gobe ya dawo shi kaɗai, ku ƙara shi abin da kuka fara. Dan ni kam na bar sake roƙonsa, yau ne na farko kuma na ƙarshe. Kin ji na gaya miki ba zan sake rako shi ba," ya faɗa yana dariyar shakiyanci.
Wani kyakkyawan murmushi Shatu ta yi kafin ta kalla Abdulaziz ɗin da ya tsare ta da ido kamar zai cinye ta. Kana kuma cikin lalama ta ce, "Okay ya Abdul, tashi ku tafi. Za mu yi waya idan kuka isa gida kaji, please ku je," ta faɗa cikin taushin murya tana kallon shi. Saurin kallon ta yana jin wani irin farin ciki lokaci ɗaya yana mamaye masa zuciya. Kafin ya miƙe tsaye ya mata wani sassanyen kallo. Kana cikin kwaɓe fuska ya ce, "Ni dai ki ƙyale ni Shatuna, sai ya wuce tukunna sannan zan tashi. Don ni ban gaji da ganin ki ba. Please ki bar ni dan ƙara ganin ki an ji masu yin tafi. Kin ji?" Ya faɗa yana tsare ta da ido yana wani lanƙwasa mata kai kamar ƙaramin yaro. Hakan yasa ta gano nufinsa. Kwata-kwata baya son tafiyar ne. Kawai dai babu yadda zai yi ne saboda ita ta yi masa magana da kanta. Amma da babu inda zai je sai sun gama magana sannan zai tafi. Ita kuwa Shatu ganin ya ki tafiya ne ya sa ta miƙe tana ƙara lallaɓa shi kafin ya yarda ya juya ya bi bayansa, wanda kuma tuni Fahad har ya fice daga falon dan ya ga take-taken abokin nasa gabaki ɗaya sai a hankali, sai wani rawar kafa yake yi yana wani rawar jiki kamar wanda aka ce an ɗaura masa aure da Shatin ta zamo tasa. Har wajen da motarsa ke fake ta rako shi, inda nan da nan da ƙyar yaya Abdulaziz ya bar ta ta yi musu sallama ta juya ta koma cikin gida, yayin da su kuma suka shiga mota, wanda a wannan karan Fahad ne ke jan motar suka fice daga cikin gida. Sai ƙarfe 10:20 suka isa gida, wanda ko da suka dawo su Abba tuni sun daɗe da rufe sashinsu sun kwanta. Su ma ba su bi ta kansu ba, ya Abdulaziz ya shige ɓangaren sa ya gargama ƙofa, yayin da Fahad shi ma ya wuce ɓangaren sa yana mai jin haushin Abdulaziz kan bata masa lokacin da yayi bai dawo gida a kan lokaci ba. A ɓangaren Abdulaziz kuwa yana shiga bedroom ɗinsa kai tsaye ya wuce toilet bayan ya tube kayan jikinsa ne kuma ya sakarwa kansa showa, inda ya ɗauki kusan mintuna 15 a cikin banɗakin yana wanka. Bayan ya gama ne kuma ya ɗauraye jikinsa, ya yi brush ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, sai wani ƙaramin da ke riƙe a hannunsa yana tsane ruwan da ke kansa. Sai da ya gama goge jikinsa tsaf, kana ya ɗan shafa mai sama-sama ya fesa turare, ya saka wani tattausar riga da wando na wani yadi mai santsi da sheki, kafin ya ƙarasa gaban haɗaɗɗen gadonsa da ya sha shimfiɗa wani lafiyayyen zanin gado mai kalar ruwan ƙasa. Ya haye ya kwanta bakinsa ɗauke da addu'a, kana ya ja lallausan bargo ya lulluɓe jikinsa. Dan juyawa ya ɗauki wayarsa da ke ajiye a gefen gadonsa, cikin lokaci kaɗan ya nemo nan bashatin wacce Zara ke kiransa da ita, wadda Allah ya taimake shi ya daɗe da yin saving ɗinta. Bai kira ba ne kawai sai yau da yake ta zumuɗin kira. Shatu sake rungume hannuwanta ta ya kirjinta tana ƙara ƙudundunewa a cikin lallausan bargon, wanda akalla zai kai kusan minti 15 zuwa 20 tana so bacci ya ɗauke ta, amma ko kaɗan babu shi a idanu. Duk yadda ta kai ta rintse idanunta kuwa hoton Abdulaziz kawai take gani yana giftawa a idanunta, yayin da cikin jikinta kuwa gabaki ɗaya wani bakon al'amari take ji a kowanne lungu da saƙo na ilahirin gaggar jikinta. Haka nan ta samu kanta da sakin wani ƙayataccen murmushi. Limshe kyawawan idanuwanta ta yi tana ƙara ƙanƙame jikinta waje ɗaya. Wannan kuma tana cikin hakan ne wayarta da ke gefen Zara da ke sharar baccinta hankali kwance ta soma ƙara. Da sauri ta tashi zaune tare da miƙa hannu a hankali ta ɗauki wayar. Ganin sunan da ke yawo a kan sikirin ɗin wayar ne ya sa ta saki wani malalacin murmushin farin ciki kafin ta shiga maimaita sunan a ranta kamar mai ƙoƙarin haddacewa, ya Abdul. Sake maimaita sunan ta yi tana kallon sikirin ɗin. A haka wayar ta dinga ringin tana kallo, amma har ta katse ba ta ɗauka ba. Bai haƙura ba ya sake kira, nan ma har ta katse ta gama ringin ta katse ba ta ɗaga ba. Bai daddara ba ya sake danna mata wani sabon kiran, sai da ya yi mata miss call 5 amma duk bata ɗauka ba. Kuma duk tana kallo, amma ita kanta ta rasa dalilin ta na ƙin ɗaukar kiransa. A ɓangaren ya Abdul kuwa gaba ɗaya rashin ɗaukar wayan nata sai ya saka masa wani tunani da kokwanto a zuciyarsa, wanda nan take ya shiga fargaba da tsananin tashin hankali. Ya ɗauki sama da mintuna kusan 30 yana tunane-tunane da sake-sake a zuciyarsa kafin ya haƙura ya ajiye wayar ya sake gyara kwanciyarsa. A lokaci ɗaya yana ƙara jin matsananciyar faɗuwar gaba a zuciyarsa. Haka ya kwana juyi cike da fargaba, kashetin ta juya masa baya ta canja sawara ta ce ba ta san shi. Aiko da ya shiga uku. Washe gari kuwa ka tsukuku da shi ga baki ɗaya zuciyarsa Ba ta yi masa daɗi ba. Daga gefe guda kuwa duk ya kasance ransa baya masa daɗi, amma hakan bai hana shi jin wata masifaffiyar ƙaunar Shatin mai matuƙar ratsa zuciya da gangar jiki na daɗa gudana tana ƙara mamaye lungu da saƙon da ke gangar jikinsa ba. Wani irin yanayi ɗin ya tashi da shi wanda bai taɓa jin irinsa ba, kasancewar a iya tsawon rayuwarsa banda mahaifiyarsa da Iman bai taɓa jin son wata halitta irin kwatankwacin son da yake yi wa Shatu ba. Tun da ya taso kuma bai taɓa haɗuwa da wata macen da ta taɓa burge shi har ta tafi da nutsuwarsa lokaci guda irin Shatu ba. Don ko Faɗuwa aure ta ne kawai saboda sharewa abbanta hawaye akan abubuwan da take yi a lokacin, amma tun da yake bai taɓa jin yana son ta ba daidai da ƙwayar zarra a zuciyarsa. Kuma haka yake zaune da ita ba tare da ya nuna mata tsana ko kaɗan ba. Idanuwansa ya ɗan lumshe da sauri sakamakon tunawa da ya yi da yanayin surar jikinta da yadda komai nata yake da kyau da matuƙar ɗaukar hankali, tamkar ita ce ta tsara wa kanta komai. A hankali ya fesar da wani zazzafan numfashi mai cike da zallar shauƙi da muradi. Ajiyar zuciya ya sauke saboda wani irin daddaɗin yanayi da ya sake jin yana yi masa yawo a cikin jikinsa. Kafin a hankali kuma ya lumshe idanuwansa tare da harɗe hannuwansa ya sake gyara kwanciya a saman doguwar kujerar da ke falon, wanda kuma tun dawowarsa daga masallaci sallar asuba ne shi da su Abba ya kwanta a nan ɗin yana sake-sake, ya kasa tashi ya koma cikin bedroom ɗinsa. A haka yana nazari da tunane-tunane har wani daddaɗin bacci ya nasarar ɗaukarsa saboda rashin isasshen baccin da bai samu a daren jiya ba. Shetu kuwa kwance take a saman makeken gadonta wanda ya sha shimfiɗa da lallausan zanin gado na alfarma, irin kwanciyar da ta rigingine ce ta yi, idanunta na kallon saman ɗakin yayin da take sanye da wata 'yar shimi mai shara-shara a jikinta. Kyawawan idanuwanta ta lumshe a hankali tare da buɗe su lokaci guda, tana sauke wata sassanya ajiyar zuciya mai cike da tsantsan farin ciki da jin daɗi. Juyawa ta yi a hankali tana mai saƙawa da kwancewa a zuciyarta, inda yanzu kuma gabaki ɗaya haushin kanta take ji, can kuma wani sashi na zuciyarta ya fara hasaso mata wasu manya-manyan abubuwa da ke tattare da Abdulaziz ɗin. Lallai tabbas ita ɗin mai sa'a ce a rayuwarta. Har yanzu kuma ganin abin take yi tamkar a mafarki. Sake juyawa ta yi ta murgina ƙarƙashin gado tana mai ci gaba da tunani. To wai ma me ya hana ta ɗaukar wayarsa ne jiya da ya kira ta? Gashi yanzu rashin kiran nasa kuma duk ya dame ta. To ko dai ya ji haushi ne da ya bata ɗauki kiran nasa ba a daren jiya. Dan jim kaɗan ta yi tana tunani, kana kuma can sai ta saki ƙaramin murmushi kafin kuma a fili ta ba kanta amsa da cewa jan aji mana. Kuma ai Hausawa sun ce mai son ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. Saboda haka ina da kyakkyawan tsammani a kansa cewa dole zai neme ni da kansa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan manta.